Abu na gaba daga cikin ababen da budurwa ya kamata kula da su, intiqa'u suhba, ki tsinto kuma ki zaɓen abokai. Ba kowa ake abuta da shi ba a duniya. Duk abokiyar da kika gabata da kamun kai, tana da sakaci, tana da samari barkatai, ba ruwanta da addinin Allah, imani bai ratsa ta ba, ba ta da jin tsoron Allah, hasuli tana zuga ki ta ce wance ai kina da kyau, waɗannan hijabban da kike sawa suke ɓoye kyanki, ya za a ganki balle a soki. Ka san hudubar shedanu kenan, ce wai da gani aka so, in ba ta hito ta bayyanar ba, in ba kin bayyana wa zai soki. Tana ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakaninki da waɗansu maza na banza, tana ƙoƙarin saka ki ki kauce ma hanya. In ta shirki tana sauran wa'azi, ta ce haba ki wanci, a ɗan ɗinka shaƙatawa ɗan lokaci zuwa lokaci, wazi dai, wazi dai, wazi dai, kullun zuwa makaranta, kullun sauran wazi, kullun zuwa wajen wazi, kullun zuwa makaranta, da abin da ya kawo. To irin wannan baki buƙatar abuta da ita, don wannan shaitana fi jismi insani, wannan wata shaidani ya ce wadda take cikin gangan jikin mutane. Manzo Allah shi yasa yake cewa la tusahib illa mu'min, kada kai abuta da mutumin da baya da imani. Duk wanda kaga baya da jin tsoron Allah, ba mai imani ba ne, ba mai kamun kai ba ne, ba mutunan kirki ba ne, ba nagari ba ne, kada ka kulla garinka da nashi. Dan aboki yana da tasiri kan abokai. 'Yan mata da dama ƙawayen sun saka sun koma mazinata. Tun tana kyama abokanta na shanta, har su fara hita da ita da dare, su fara yawon dare da ita, su fara haɗa ta da samari, su fara haɗa ta da su rinka raba lambobinta ga matsiyata daga cikin masu kuɗi mazinata, har ya kai inda za su lalata mata rayuwa, ita ma ta zama fasika, ita ce gidan rawa, ita ce gidan giya, ita ce picnic, ita ce wuri kaza, har ya kai inda ita ma ta lalace. Tun tana saka hijabi a waye sakawa, dan abin da ya rage mata na imanin ta jin salwantar da shi. Hatta cikin maza da dama samari za ga abokansu ke lalata su. Baya shan taba, zama da mashaya taba, irin dan wani dan zuka ka zo ranka ɓaci, cewa ya taba ka mutumiyar hala kawai ga wannan kawai kamar da ita za ka shi kwantar ɗinka ya dawo normal, sai ka ɗan zuka kaɗan, gobe ma a baka, banda gobe sai ka ce a baka kare guda, sai ka inda ka fara siya ka zama mashayinta. Ga sunan abin da zai baka mamaki, budurwa saboda lalacewa kaga ana filmage, budurwa ce wata rana da hijabi, amma tana zaune tsakiyar samari a fada, sun ba ta shisha tana sha, tana hurzo hayakin. Wai ta tana ganin ta waye, ita tana ganin ta ci gaba, ita tana ganin ai wannan yanzu ana cikin karni ne na 20. Allah wadda wannan ci gaba ne.